Kai mu akwai dambe na semi-final tsakanin Gwaranyo da Silame. Raba, sorry, Gwaranyo da Raba. Ogan ɓoye, kana da magana? To zo ka yi magana. Ok, ko za ka yi magana dai, bari in ƙare. Bari in ƙare. Na ce ka bari in ƙare. In ni ƙare faɗin abin da za a yi faɗi, in kana da magana sai ka zo ka yi. Akwai dambe tsakanin Sha'aban da shi da Alasan na semi-final. Kowa ya sani wannan semi-final an ta ya kai so uku. Don haka gobe za mu ja layi a yi dambe. Wannan dambe idan aka ja layi za su yi dambe, wanda ya hita, wani bai hita ba, wanda ya hita an fidda shi. Idan suka yi laihi, referee ya ba da yellow card, wanda an ka ba yellow card, wanda ba a ba ba ya yi qualifying. Kuna saurare abin da nika waɗa muku? Wannan dambe muna son a yi shi a ƙare. Ranar Monday zan je inda mai girma gwamna shi bani ran da za mu zo a yi final. Cikin ayyukan da shike yi cikin shi za mu je stadium a yi final. Idan dambe ya haɗu arewa da arewa, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai a yi dambe arewa da arewa. Domin ba damben arewa da arewa ba ne, damben local government ne. Sannan kun sani muna zuwa festival a yi dambe tsakanin Gurumaɗa da Gurumaɗa, a yi dambe tsakanin arewa da arewa, a yi dambe tsakanin kudu da kudu. Muna zuwa, kowa ya ga dambe Warriors. Sai ka buge mutum ya suma, ka haɗe shi ya tashi, ka koma buge shi ya suma, ya koma tashi, ka koma buge shi. Na ga damben Alasan da Ali Kanin Bello, na ga yadda aka yi shi jina-jina akan naira miliyan 1. Don haka kada wani ɗan arewa ko wani ɗan kudu shi kawo mino ne iya yi. Ni na san dambe, ni ne aza dambe, kuma ba a tara gwamna da mukarraban gwamna a rena mini wayo. Dambe za a yi, mota za a ci. Na yanzu na nan, kowace mota na sayi miliyan 7, har yanzu ban canza ba. So naira miliyan 7 is not an easy thing. Abinda ni sai ta naira miliyan 9. Don haka za a yi dambe ba a taɓa yi ba, kuma shi za a yi. To the notice of everybody, to the hearing of everybody, we will not allow ourselves to be consoled just by simple sentiment. This dambe we are going to, or we are organizing, or we are into, is not about one group. It's not about Arewa, Jamus, or Kudu. It's all about local government. The match is to be fight between Wamako and Goronyo. The next match is to be between Wamako and Bodinga. The second match is to be played between Goronyo and Raba. Babu Arewa, babu Gurumada, babu Kudu. Kuma gobe mun yi requesting a bamu security. Saboda ku samu yanzu inda kowa yake zane yana iya murna. Ni kawo ka ciki yanzu, shekaran jiya wani bawan Allah EFCC yaka aiki, bai taɓa towa gidan dambe ba. Daga nan gehen Gurumada aka kaɗo ƙarhe aka washe mai kai. Damben Bahagon Zayana da Alasan kawai yana tsaye. Saboda Allah, me dalilin kaɗe-kaɗe? Don haka wani na ce ba shi kuɗi ne. Ajo wannan chairman, kai ne chairman na Najeriya na Arewa. You are here today with your secretary. Kai ne representative, ina shike? Kai ne representative na Tanko director. To your hearing, this is my final and this is the decision of the game. Allah ya ba mai rabo sa'a. Ina wannan Sha'aban, kana da magana? To zo ka yi magana ka.
Ƙarfe 6 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye na inda dambe ne tsakanin Bagon Fala. Shagon
Ku yi respecting kanku kuma ku yi respecting ɗin.
Yalo ɗan Suru daga ɓangaren Gurmada. Bagon Yalo ɗan Suru, shagon Bagon Fala. Usman mai kifin gayu, kifin ka ya ɗara wa nama daɗi. Shagon Bagon Fala.
Yallo, yallo, dan Suru, ana ɗauki ba daɗi. Fala, rataya, rataya, Shagon Bagon Fala.
Wannan kokuwa ce.
Shagon Bagon Fala a nan hagu mai kallo.
Dan da ka buge
Yalo.
Ka buga ka riƙe, to a na ka gane ka kashe mutum.
Shagon Bagon Fala, Shagon Bagon Fala, yallo. Bagon Yalo dan Suru, Shagon Bagon Fala.
Damben matasa.
Shagon Bagon Fala.
Na naira 50,000.
Shagon Bagon Fala.
An ƙare fourth round. Gudu ma suna da point 26.
Shiga mai kyau, Shagon Bagon Fala.
Sannan Arewa suna da point 20.
Shagon Bagon Fala.
Banda gobe ko ranar wanda Allah kai mu za a ci gaba.
Shagon Yalo dan Suru daga ɓangaren Gurma da Musa na Garba garin babban sasa ɓangaren Gobiyar.
Da haka.
Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Muresuwa.
Ranar Asabar in Allah kai mu
Usman mai kifin gayu.
Za a yi.
Abatuwa Lagos, kifin ka ya fi nama daɗi. In ji ni ji Muhammadu Sani gidan dare.
Kowa ya
Ai ban ce ba ta kwana.
A ban kokuwa.
Shagon Bagon Fala.
Akwai wani bakon ɗan dambe da mun kai yanzu. Ina yake?
Shagon Bagon Fala.
Ina bakonmu na ɗan dambe na Gurmata?
Shagon Yalo. Shiga mai kyau, cin kuda makwado. Ana ɗauki ba daɗi a wannan fafatawa. Shagon Bagon Fala. Shagon Yalo. Yalo Fala. Yalo, rataya. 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 An zo mace. An zo mace, alƙali na tsakiya. Ya suma. An suma da alƙali na tsakiya da raina ta 18. Kamar yadda kuke gani, alƙali na tsakiya. Alƙali na tsakiya shi ma ya suma da yana ta 18. Wato shi ma yau ya san zafin hannu. Alƙali na tsakiya har yanzu bai dawo ba. An fashe man baki. Ya dawo.
Ya ce ya bari amma.
Eh.
Wala an sun dire bai baki.
Wallahi tallahi.
To.
Wato alƙali na tsakiya shi ma dai tun da kisa ya biyo ta kansa.
Yau na koma.
Kamar yadda kuke gani, wanda da wahala iya dawa wannan wasa.
Ana faɗi kai. Kai, ku jaye mana.
Wato yau dara ta ci gida. Alƙali ɗan tsakiya yau ga dakta nan da kansa ya je ya ne masa.
Shi ɗan dambe ne. Ina ma
Wato dakta kenan, inda yau shi ne ya zama wanda ke lugugutawa alƙali na tsakiya dama.
Yau ya faɗi.
Kaga alasa na iska ko.
Wato alƙali na tsakiya ya dawo.
Amma ne da sun dire limba.
Ya dawo, ya dawo. Ya dawo.
Mai kenan.
Ya dawo, ya dawo.
Karfe 6:02 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye na yaso babban lamba.
Umaru Bahillaci.
Musa na garin maganin babban sabon garin Gobir.
Umaru na wa.
Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata.
Mai dada.
Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Maresuwa.
Na kanku darakta.
Tanko daraktan magida. Bigi Sokoto. Jabir Sada.
Biyu babba. Ba hagon biyu mai biyu mai.
Abun Matawalle.
Chairman na Kura.
Chairman na Kudawa.
Jihar Sokoto.
Jihar Sokoto.
Sai Jabiru Sada Bigi Sokoto daga ɓangaren hannun hagu.
Tashi ya an kai. Kai ba tashi.
Ɗauki ba daɗi, Bagon Maru.
To Allah ce yadda ai ya ce.
Usman mai kifi, kifin ka yafi nama daɗi a Batuwa Lagos.
In kana
Ya sa aka kashe Abatuwa.
Ci uban sakwara. In ka kare ala, in ka kare dogon mamman na nan, in ka kare ka ci kura uban jiniyo, Allah in baka 200,000.
Bagon Biyu Sama'ila hannun hagun mai kallo. Kowanne yana sallama farmakin tazara. Bagon Biyu Sama'ila ya auna ya ga hanyar ba kyau.
Karuwanci sai abu.
Bagon Umar yana kai farmaki wanda har yanzu bai tashi ba. Ga mamaki.
Kai kai.
Bagon Umaru.
Eh ki wallahi Umaru is defending today.
Bagon Umaru ya koma da makariya.
Umaru yana Da ba hannun Umaru ba.
Bagon Biyu Sama'ila babban.
Ina sakwara? Ina sakwara?
Ana shawarar cewa yi rugo-rugo ne.
To ai dambe mana. Kai, ba su rubuta ku ba, ku yi dambe in kuna yi. To ai ba ta kare.
Alƙali da take ya sake buɗewa karo na biyu. Bagon Biyu Sama'ila hannun hagun mai kallo.
Yanzu Ga wani ɗan dambe ya buɗe.
Tatta Mansur Bardan Nasaru.
Sanewa.
Abban Fati yar gata.
Bayan kulli ya busa.
Sunusu Kwanca mai gidan kallo birnin Magaji.
Sama sakwara salatin.
Alhaji Yunusa mai agogo da gidansu mai suwa.
Bako Allah ya sa.
Bagon Umaru gaba ɗaya sanar da masa ya sauya. Shiga mai kyau, Bagon Umaru ya auna ya fasa.
Kai.
Bagon Umaru, Bagon Biyu Sama'ila, Bagon Biyu Sama'ila.
Ta aika ta kare.
Bagon Umaru.
Ba a jira ni ne.
Bagon Biyu Sama'ila shiga. Kowanne an yi kwamra mai kyau.
Uku.
Bagon Biyu Sama'ila.
Biyar.
Bagon Umaru.
Bakwai. Takwas.
Bagon Umaru ya koma da makariya. Bagon Biyu Sama'ila.
To. Je ka.
Bagon Umaru.
Ga shi da ya taho.
Bagon Biyu Sama'ila.
Sakwara salatin.
Jabiru Sada Bigi Sokoto da Abun Matawalle daga ɓangaren kudu. Bagon Umaru. Usman mai kifin gayu, kifin ka ya darawa nama daɗi. Abbatuwa Lagos.
Ta Umaru.
Kan darajar kifin da girmansa da daɗin sa yasa daga Abbatuwa ya fito a Lagos.
Kamar yadda jama'a ya faɗa ba, da ya ce wannan kifin ya fi nama daɗi daga Abatuwa na jihar Lagos. Bahagon Umaru da Bahagon Biyu sun yi wannan dambe so uku a wannan, wani shine na uku, wanda biyu duka da aka yi a nan jihar Sokoto ba kisa. Wannan shine na uku, wanda kowane su ya ce kai ba ka kawo dambe, ya ce kai ba za ka kawo min dambe ba.
Wato Mama Sani, zaka sha mamaki, kowanne salon dan masa ya sauya a wannan, ban san me ya kamata dan kallo ya gane ba.
Lalle kan Saboda salon dambe Umaru farmaki, Umaru baya defending. Sai ga Umaru a wannan lokacin a in kakula, Jango yana a gehe yana faɗa mishi sai su sai kada ka je. Jango ta faɗa mishi yake kada ka je, kada ka je, sai su sai shi ne yake cewa a ka zo mai dambe. Shi ne ya ce in ka kai ai buga dambe, ya ce kai ka kawo dambe, ba ka kawo dambe. So shine kaga wato ga sunan bayan da alƙali tsakiya ya busa kuma abin ya rikice tsakanin su, shine Bahagon Biyu yake cewa a biya su, a biya yan kallo. So sai gashi kuma wato abin da ya tsaya, wataƙila alƙali tsakiya zai busa, a busa wannan damben jama'a.
To alƙali da tsakiya da su fafata da Batalmiri Bahagon Umar daga ɓangaren Gurmada na Jabiru Sada Bigi Sokoto. Abun Matawalle shiga mai kyau, Bahagon Umaru, Bahagon Umaru, Bahagon Biyu Sama'ila babban, Bahagon Biyu Sama'ila, Bahagon Biyu Sama'ila, Bahagon Biyu Sama'ila, Bahagon Umaru, Bahagon Biyu Sama'ila, Bahagon Biyu Sama'ila, Bahagon Biyu Sama'ila, Bahagon Umaru, Bahagon Sama'ila, Bahagon Umaru. Ɗauki ba daɗi a wannan wasa. Dalilin da ya sa kowanne ya lakurce kenan, saboda haɗuwa ba daɗi. Alƙali na tsakiya yana aunawa, ya shiga taitayinsa.
Dambe na gaba tsakanin dambe turmi na farko tsakanin Shagon Ɗan Gwamna da kuma Autan Musan Gelange. Shagon Ɗan Gwamna Shine ke da tsayi da kuma wando kalar ɗanyen haki. Autan Musan Gelange, Autan Musan Gelange, shagon ɗan gwamna kuma shagon Shata, wato ma'ashi. Shagon Shata kuma shagon Musa Alƙalin Bello. Kai, shagon Musa ya farmaki shagon ɗan gwamna sai da ya yi rawa. Wato ya farmake shi sai da ya rawa. Da turmi na biyu. Kai, wato shagon ɗan gwamna, shagon Musa Gelange, shagon Musa ya yi mangare. Kai, ya farmake shagon ɗan gwamna, wato da kalar salon duka na ƙwararrun 'yan wasa, wato ya yi mai style a turanci kenan, wato salo irin na ban mamaki. Wato kisan da aka ga Allah sangar ko bagon 'yan sanda ya kashe Dani na Mai Takwasara da irin shi a jihar Kano. Wato a wannan fafatawar, wato Autan Musa, Autan Musa Gelange da kuma shagon ɗan gwamna, shagon ɗan gwamna na Gurmaɗa da Autan Musa. To gare mini kai, shagon ɗan gwamna, Autan Musa ya yi mai dukan sakwara ɗan gidan jama'a, wato ya farmake shi. Alƙali yake Aminu yake nuna mai cewa ba a riƙe hannu kuma a yi duka. Idan ka riƙe hannun mutum kuma ka doke shi, to ka yi laifi, kuma a je a sha ruwa. Saura turmi ɗaya. Tuni da alƙalin da kiyaye dawo da su fafatawa turmi na biyu tsakanin Autan Musan Gelange da kuma shagon ɗan gwamna. Shagon ɗan gwamna shine ya fito daga ɓangaren Gurmaɗa, inda Autan Musan Gelange kuwa shine na ɓangaren arewa. A wannan fafatawar, a wannan farmakin, wato bayan dawa turmi, kai, Autan Musa, Autan Musa ya soma da kai farmaki, sai dai shagon ɗan gwamna ya tare shi, ya ce mai kai. Wato wannan fafatawar ana ci gaba da cin kunamar kwaɗi a wannan gumurzun. Autan Musa da shagon ɗan gwamna. Autan Musa, Alhaji Baban Gida Saba Bari yana kallon ka. Alhaji Yanusa mai agogo da glass ma duka. Alhaji Gambo na yan kozo, ciyaman na Jamus na ƙasa, yana kallon ka. Duka su suka ce Allah ya bada nasara, ka fitar da Jamus kunya. A kan shagon ɗan gwamna, kai, ya farmaki shagon ɗan gwamna, ya farmake shi a wannan fafatawar. Wato wannan dambe ne duka ne wannan yan dambe biyu. Kai, shagon ɗan gwamna ya farmako shi, sai dai shi kuma ya ce kai, wa kai nan? Shagon ɗan gwamna, ba zan yadda ba a ce Gurma da su kuwa arewatawa ba su dara ba. Kai, ya zo mace, ya ce ka tsaya in ka isa, ya ce ka zo kai ko. Wannan fafatawar, shagon ɗan gwamna, shagon ɗan gwamna, shagon ɗan gwamna, shagon ɗan gwamna. Autan Musa yana cin na kare, yana zoman cewa kai, kai, ya farmake shi, ya yi mai duka mai kyau, sai dai ya cinye. Kai, ya farmakai. Ga dai damben nan. Kai, Autan Musa, Autan Musa, wato yana jira shagon ɗan gwamna ya taso, sai mai salon duka na ƙwararrun 'yan dambe irin waɗanda ire-iren su Allah sangar ko babu 'yan sanda.
Su Dogon Bahagon Zayyanu su ake gani suna irin waɗannan salon damben. Alƙalin tsakiya ya ce minti 1 ya ƙare a ya rage a wannan babatawar. Idan har ba a yi ta ta ƙare ba. To, kai shagon ɗan gwamna. Auta Musa. Auta Musa. Wato 'yan dambe ɓangaren arewa suke ce mai kafa wannan salon damben. Kawai ka je a yi ta ta ƙare, idan har za a yi za a yi, idan kuma ba za a yi ba a fasa. Mu dai bakin mu kawo muku yadda za a yi. Alƙali tsakiya Aminu ya ce.
Tsakiya ya busa da mai fafata da turmi na farko. Shagon Dogon na Aisha. Shagon Dogon na Aisha. Fafata da turmi na farko. Musa daga maganin babban sa sabon garin Gobir. Alhaji Baba Gida Saba Bari Zamfara Kwata. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Maresuwa. Shagon Alasa. Alasa Garko Bago shagon 'yan sanda. Shagon Alasa. Shagon Dogon na Aisha. Alhaji Usman mai kifin gayu. Kifin ka ya fi nama daɗi. Abatuwa Lagos ya ce Allah sa wasa lafiya, tashi lafiya, shiga mai kyau. Shagon Dogon na Aisha. Shagon Dogon na Aisha. Shagon Dogon na Aisha yana tsaye. Shagon Alasan yana kai mai takakka. Shagon Dogon na Aisha ya tsallake.
Alhaji Sani da Allah shi ba ku. Ya gode ma Alhaji
Shagon Dogon na Aisha. Shagon Alasan.
Kura kau gare su masu awaki. A shirya da gangama da tarawa, wallahi duk gaban gadar ya yi su. A yana da arziki ta haye ba bai ji daɗi.
A wasa. Shagon na Aisha.
Ya hore ya da ma ga wurin jini ga dambe ga tashin hankali kamar Fir'auna zambo ba a sa maki hannu abushi ma haukacin haki na ali da au.
Shagon Alasan. Dogon shagon na Aisha.
Baba Gamba ka zama zaure mai hankulin salama alaikum.
A bari ana aiki kafa. A zan da iya shi ma haɗa shi faɗi na tashi ya tashi.
Dole biya shi.
Gane da ana yi. Gane da ana yi. Gane da ana yi. To, shagon shagon
Gaje ka shagon ɗan Jamilu. Aiki a masu kore. Ya kawo ka shagon ma ya Kaduna Bello.
Shagon na Aisha.
Shagon Bahagon shagon shago.
Shagon Bagon shagon shago.
Habawansa a lokacin su shagon ɗan Jamilu. Bai da waye. Ga shi dai ɗan ƙarami ne amma na Ali babu waye. Na gaba ya ci shagon baya. Ya kuma kashe su kan gudu bare. Ya Allah, shi ya da iko mai gyara tuwa maka.
Tsakiya da su fafata da mutummi na biyu. Shagon Bagon shagon shago. Wanda da baya da bashi Bagon shagon Alasan. Shagon Dogon na Aisha. Daga ɓangaren Gurma da hannun hagu mai kallo. Dukkanin su ba wanda ke ƙoƙarin sarrafa farmakin tazara. Distance management a turance. Kowa jefa jefa yake. Haka wannan dambe ba ta da alƙiblar lissafi.
Ba a yabo da oya ga ɗan aka bande. Na gaishe kamar da
Na biyun nan.
Da aka faɗa ya na gode ele abubu. Ka ga kuɗi da
Ne ba kowa fatan alkhairi. Kamar yadda aka sani, a ko'ina inda ake dambe, inda ake yin ga wasanni na gargajiya, mukan ƙaddamar da shugabanni saboda guje ma wasu matsaloli da ke tasowa. Muna sa shugabannin nan ya kasance idan akwai matsala, shugabannin nan za su fito su zauna da ƙungiyar dambe a warware ba tare da an tada hankali ba. So ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira Kudu, Jamus da Gurmaɗa, mu duka mu uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Don Allah don Annabi, 'yan wasan kallo, supporters na Sokoto, kamar yadda na ce Kudu, Jamus da Gurmaɗa, don Allah don Annabi ku ba mu haɗin kai, a haɗa kai. Ya kasance ci mu ci gaba da wannan, ya kasance mu ɗaukaka wannan al'ada tamu wadda ta rage mamu a ƙasa Hausa baki ɗaya. Don Allah don Annabi, ba faɗa ba gaba, a yi haƙuri. A yau muka yanke shawara za mu ƙaddamar da shugabanninmu na Jamawa na ƙasa baki ɗaya. So, don Allah don Annabi, waɗanda za mu ƙaddamar ɗin nan, ba mun haɗa ku faɗa da mai gidan dambe ba, a'a, amma muna kira ga ƙungiyar dambe don Allah ta riƙa yi ma 'yan wasa Kudu, Jamus da Gurmaɗa adalci. Idan abu ya taso, don Allah don Annabi, in aka gyara masu kuskuren su, su anshi kuskure, su san cewa sun gyara. Domin shi ne ci gaban wannan al'ada tamu wadda ta rage mamu a arewa. Ina so in yi amfani da wannan dama in ma 'yan uwa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Sannan don Allah da Annabi zan mika ku a hannun sakatare nawa ya kira sunayen shugabanni waɗannan domin mu mika masa certificate. Dukkansu suna nan, amma saboda babu lokaci za mu ba chairman, sakatare da mataimakin chairman, vice kenan. Saura insha Allah zuwa an jima amma haɗu a hotel inda muka sauka za mu mika masu. Ne ma kowa fatan alkhairi. Sakatare, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda Allah ya kawo mu wannan gari na Sokoto, jiya mun yi zama kuma Jamus sun zaɓi shugabanninsu na Sokoto da kansu, wanda yake za mu ƙaddamar da shugaban Jamus na jihar Sokoto baki ɗaya, shine Umar Faruk Dogo Baban Halima. Za mu kira shi, mai girma ciyaman ya bashi certificate ɗin shi da appointment letter ɗin shi ta zaɓen shi a matsayin ciyaman na Jamawa na jihar Sokoto. Umar Faruk Dogo Baban Halima. Yaya Dogo ya matso kusa nan. Yaya Dogo ya matso kusa. Yaya Dogo, vice chairman. Yaya Dogo, vice chairman, kuma can baya. A madadin mai girma chairman na ƙasa Alhaji Muhammadu Gambo da Yankuzo, ya hannunta wannan certificate da kuma appointment letter ga Alhaji Umar Faruk Dogo Baba Halima a matsayin Jamus na jihar Sokoto baki ɗaya. Muna godiya mai girma chairman na Jamus. Sai vice chairman na jihar Sokoto, Yaya Dogo, wanda shine Allah ya zaɓa a matsayin vice chairman na jihar Sokoto na Jamawa baki ɗaya. A madadin mai girma chairman na ƙasa baki ɗaya, yana miƙa wannan takarda ta shaidar zaɓen a Yaya Dogo a matsayin vice chairman na Jamawa. Sakatare Alhaji Kabiru Muhammad. Alhaji Kabiru Muhammad shine Allah ya ba sakataren Jama'a na jihar Sokoto. A madadin chairman na Jama'a na ƙasa baki ɗaya Alhaji Muhammadu Gambo na Yankuzo, muna miƙa wannan takarda shaidar zaɓen Alhaji Kabiru Muhammad a matsayin sakataren Jamawa na jihar Sokoto. Allah ya taya shi riko. Akwai uwar Jamawa ta ƙasa baki ɗaya. Uwar Jamawa ta ƙasa baki ɗaya. Uwar Jamawa ta ƙasa baki ɗaya, ba ta Sokoto ba, ta ƙasa baki ɗaya. Mai girma chairman ya aminta da bata uwar Jamawa ta ƙasa baki ɗaya a Hajiya Sa'ade Sokoto a matsayin uwar Jamawa ta ƙasa baki ɗaya. Juya nan. A madadin mai girma Alhaji Muhammadu Baba Gamo na Yankuzo, shugaban Jamawa na ƙasa baki ɗaya, ya aminta da ba da certificate ga uwar Jamawa ta ƙasa a madadin uwar Jamawa ta Najeriya baki ɗaya. Allah ya taya ta riko. Muna godiya. Sauran mutane a in Allah ya dara uwayen ƙungiya da kowa da kowa, mai girma chairman na jihar Sokoto zai ba su certificate ɗinsu a gida idan an koma, saboda rashin lokaci. Haka in Allah ya nuna mana wannan lokaci za su ba kowa.
A yana yi dan kaɗe.